Ta'ala wa barakatu. Yan uwa, a ci gaba da bayani da muke muku akan sunayen Allah 100 ba ɗaya. Yau za mu ɗora akan sunan Allah na 27, wato sunan Allah Almuzillu. Yan uwa, ku dinga bibiyan mu ga masu sha'awar wannan shiri namu na sunayen Allah da ma'anoninsu da fa'idojinsu a wajen malamai na maganuwa. Ku dinga subscribing na channel mu, kuna yin liking, kuna sharing domin fa'idantuwan kanku da kanku. Yau za mu ɗora akan sunan Allah na 27, shine sunan Allah Almuzillu. Almuzillu shine sunan Allah mai ƙasƙantar da wanda ya so. Shi ne buwaye gagar misali, idan ya ce kai ne ba kowa ba, ba wanda ya isa ya ce kai ne kowa. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya ce yau ka gama naka, ko mulki ne ya ƙwace, ko wani dukiya ne ya ƙwace, ko kuma da kana da wata wadata ya ƙwace, duk duniya babu wanda ya isa ya baka wannan abu, domin shine Allah sarki buwaye gagar misali, Almuzillu, mai ƙasƙantar da wanda ya so. Shi yasa Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah a cikin littafinsa da yake bayani akan 99 names of Allah, sunayen Allah 99, ike cewa wannan sunan Allah ne da yake na cikar Allah wajen babu wani mai iya ɗaukaka mutum sai Allah, shine Almu'izzu, babu kuma mai iya ƙasƙantar da mutum sai Allah, shine Almuzillu. Yan uwa, suka ce duk mutumin da yake son arzikinsa ya ɗore, in ji babban malami, ike cewa yawaita karanta sunan Allah Almuzillu. Idan ka yawaita karanta sunan Allah Almuzillu, Allah zai sa masa arzikinsa yadda yake da shi ya ɗore. Wasu kuma suka ce, wasu malaman suka ce ana yawanta karanta sunan Allah Almuzillu yayin da za a yi bacci kafa 313, a tofa a ruwa ko a ruwan Zamzam a sha, domin arzikinka ya tabbata har iya tsawon rayuwarka. Yan uwa, ku same mu a 070 3094 5511 domin ƙarin bayani, ko ku zo cibiyar mu Fatimatu Islamic Herbal Center da ke nan Kano, Najeriya. Ku dinga subscribing, kuna liking. Na gode.